Allah ya saukar da waɗannan ainihin ayoyi masu maganar ainihin yadda ainihin Hanna matar Imrana ya samu ma idea ya roƙi Allah ma ba shi ya ba ta samu idea ta ainihin Allah ya bata ainihin ciki ta hida. Sai kuma har ila yau mai gadin ta koko mai ɗaukar ainihin ɗawainiyar harkar ta yau da kullum shine ainihin Annabi Zakariya, wanda shi kuma ya gano dalilan da suka sa duk da tsohon shi wajen shekara 100 a duniya shi da matar shi, to Allah zai iya ba shi mahaihuwa duk da tsohon shi. Tun yana yaro suna auren saurayi da budurwa, Allah bai ko bata mata ba taɓa yi wa matar shi. To amma sai ga idan ya je wajen Maryam da ke ainihin kula da al'amarinta, sai ya tare da irin abinci a gare ta, ‘ya'yan ice waɗanda sai da rani ake samun su, sai je cikin damuna kuma sai ganta da su. Sai kuma ‘ya'yan ice waɗanda sai cikin damuna, sai cikin rani ake samu, sai ganta da ‘ya'yan ice, sai je cikin rani ‘ya'yan ice sai da damuna ake samu su. Ya ce Maryam, anna liki haza, ina kika samu wannan? Ta ce haza min indillah, ko wannan abu daga Allah yake. To wannan gani da yayi, ya ce to aiko in dai za a iya samun abincin rani da cikin damuna, kuma abincin damuna a cikin rani, to ko wanda ke yin wannan aiki zai iya ba tsoho kamata haihuwa. Don haka nan sai miƙe kama roƙon Allah, Allah ya ba shi kuma shi a taƙaice dai Allah ya amsa, har ma Allah ya san cewa ya amsa roƙon shi, za a ba shi da sunan shi Yahaya da dai sauransu. To nan wajen hikima a nan wajen, in kun tuna ita wannan sura gaba ɗayanta gwagwarmaya ce tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin banu Isra'ila, Yahudawa da ke zaune a cikin Madina. Yana ba su hujjoji, su kuma suna kawo nasu na ƙarya, ya ba su hujjojin gaskiya, su kawo nasu na ƙarya. To shine Allah yake cewa, wato ma'ana yana ba su hujjoji, duk abin da suka sani a cikin littafin za su ya zo musu da shi. Shi ko bai taɓa makaranta ba, garin su ma hasali garin jahilai ne, ba ma su ma iya karatu da rubutu ba ainihin Qurayshawa. Saboda haka nan har ya zuwa sai Allah yake cewa to wannan abu da Allah ya ainihin saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kafa mai Yahuda hujjoji a kansu. Allah ya ce zalika nataluhu alaika, ya ce wannan abubuwa da kake ba su shi mu muke saukan, ma'ana nake karanta maka, ma'ana nake saukan maka, inji Allah, min al-ayati, daga ayoyi, wa dhikril hakim. Waɗannan labarai da kake ba su mu muke saukan maka da shi na daga ayoyi, ma'ana ayoyi alamomin kasantuwar Allah, wa dhikril hakim, da kuma ainihin tunatarwa ta hikima daga Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ke cewa abin da ainihin muke karanta maka na ko muke saukar maka dan ka kafa musu hujja ne. Sai yake cewa inna masala Isa inda Allahi, lallai misalin ainihin halittar Annabi Isa a wurin Allah ka masali Adama, kamar misalin halittar Annabi Adamu ne ga wurin Ubangiji, duk abu ɗaya ne. Shi Annabi Adamu alaihi salatu wasalam Allah ya halicce shi ba tare da uwa ba tare da uba ba. Haka na Annabi Isa alaihi salatu wasalam Allah ya halicce shi ba tare da uba ba, sai uwa kawai. To wannan hujjar ta ainihin ahlul kitab, mushrikai, ainihin mushrikai suka kafir, suka ƙi bin ainihin gaskiya, su hujjar su ai yaya za a yi mace ta haihu, mace ta haihu babu uba, namiji bai taɓa shafarta ba, to kenan haka ne ɗan Allah ne kenan, ai Allah, wai Allah ne uban shi. Subhanallah. Kun gane ko? Saboda haka ne, to in haka ne, wane ya zama abun mamaki? Da wanda aka haifa ba uba sai dai uwa kawai, to da kuma wanda aka samar da shi ba uwa ba uban kamar Annabi Adam, wane ya ban mamaki? Annabi Adam. Me yasa sai Annabi Adam dan Allah ba ne? Shi da ma shi in za a yi mamakin, to samuwar Annabi Adamu ta ban mamaki da ta annabi, don shi Annabi Isa yana ma da uwa, to shi Annabi Adamu ba uwa ba uba. Haka nan kuma Matar shi Hawwa, mata Annabi Adamu, ita kuma babu uba sai uwa, babu uwa sai uba, domin daga jikin shi aka ɗiba aka halitta mishi matar shi ita kuma Hawwa'u. In haka ne, wanne ne ba wanne ne ba? Shine Allah yake cewa to masal Isa inda Allah ka masal Adamu, misalin ainihin halittar Annabi Isa a wurin Allah kamar halittar Annabi Adamu ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga ainihin turbaya. Thumma qala lahu kun fayakun, sannan shi mishi zamo, sannan yayi ta zamowa, yayi ta zamowa. Jina ba da misalin zamowa ko ba ce kun fakana ba, kun fayakun, zamo, sai ta zamowa. Tun kana dan a cikin mahaifa har aka haife ka, har ka iya zama, ka iya rarrafe, ka iya tafi, irin tata ta ɗin ake cewa da Hausa, har gashi ka zama abin da ka zama yau. A duk cikin kauniyar Allah ɗin ne ko ta na wani umarni da Allah ba da cewa kai ta zamowa. To alhaqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Alhaqu min rabbika, to gaskiya ce daga wurin Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ce guda ɗaya, ba ta kuma canzo, ba ta tsufa, ba ta tsatsa, ba kuma a canza ta a gana a ce kuma ba a kasa gana ba haka ba ne. Fala takun minal mumtarina, don haka nan kada ka zamo daga cikin masu ainihin yin inkari akan al'amarin abin da ake saukan maka da shi. Baka taɓa yin makaranta ba, garin kuma ba wanda iya karatu da rubutu. An ce a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ainihin rayuwarsa a Makka, ana cewa duk faɗin Makka mutum 13 suka iya karatu da rubutu, amma ana cewa daga cikinsu kuma akwai Sayyidina Umar. Su kada suka iya su ga baki su karanta ko su rubuta. Garin jahilai ne, ba san komai ba sai ainihin camfe-camfe, sai al'adu. To sai Allah kuma ya sa suka yi annabi a garin. Kun gane ko? To duk abin da Allah ke sauka maka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min rabbika, daga ubangijinka ne, kada ka zamo daga cikin masu ainihin shakka. Na'am.
فمن هاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Da Allah yake ce manzo Allah kada ka zama daga cikin masu shakku, sai ke cewa gaskiya ce daga ubangijinka. Yace faman hajjaka min al-ilmi, to duk wanda ya ainihin yi jayayya da kai fihi a cikin al'amarin alqur'ani ko cikin al'amarin abin da ake maka wahayi kake ba su labari, in sun diba kuma sun ma riga shi sanin wannan a cikin littafin su, amma gashi a qur'ani himari karin bayani. Min ba da ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka daga gaskiya na daga ilimi, kai ba canki faɗi kake ba, al'amarin ka na ilimi ne daga Allah. To fa qul ta'alau na ɗau abna ana, to ka gaya musu ka ce to idan kuna shakka ne ba ku yarda da abin da zo da shi cewa ba ku yarda cewa abin da zo da shi gaskiya ba ne, to ka ce musu ta'alau ku zo mu kirawo ƴaƴayenmu, kuma ku kirawo ƴaƴayenku, kirawo ƴaƴayenku kuma mu kirawo namu, wani sa'a na ko mu kirawo matan, wani sa'a kuma ku kirawo naku matan, wa anfusana wa anfusakum, mu ma mu zo da kanmu, wato da manzan Allah da ƴar riƙe su kenan sahabbai ko, mu zo da kawunan mu, su mu naftahil, sannan sai mu ainihin mubahala, ma'ana mu daga hannu mu roki Allah a ainihin tsitsene ne ake cewa, wato ko a tsine mu mai ƙarya tsakanin ni da ku, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san wannan babban magana ce. Allah ce na bita hilmu ainihin wato mubahala kai shine a ce to wanda ya san wanda ya jaye alhali bai da gaskiya Allah ya mai kaza, a faɗa wani mummunan hukunci, shine mubahala. Fa naj'al la'natallahi alal kadhibina, sai mu sanya ainihin addu'a akan cewa Allah la'anar Allah ta tabbata akan masu ƙaryatawa. To an ce har sun fara shirye-shirye, an sa rana, manzan Allah da shi da su sun sa rana inda za a haɗu a yi mubahala ɗin nan, kuma sun yadda za su zo. Sai wani zura'ayin daga cikinsu, wani wanda yake yana da tunani a cikinsu, tunda duk da kaga ko irin Allah bai kare a ko'ina, A cikin sun yake, amma kuma shi na da tunani. Sai ce kun ga bawan Allah nan, ku rabu da shi, wallahi ku mu rabu da shi. Kun dai san annabin gaske ne, mun dai kibin shi ne kawai don mun ga cewa girma zai sille mana, dan sannan suke controlling garin Madina kafin ya isa. To ya isa kuma sai komi sai kallo ya koma kan shi. Saboda haka nan ina ba ku shawara, da har sun fara nemo waɗanda za su kira wurin ƴaƴayen nasu da ƴaƴan mata da maza da su kansu. Sai wannan bawan Allah daga cikin su, wannan shi ma dai ahlul kitab ne, ya ce shi mai sauƙin ra'ayi ne, ya ce wallahi kuma kyala bawan Allah nan, kun tabbatar dai annabi ne da gaske, kuma kun san ba a taɓa yi mubahala da annabi ba, ainihin abu kuma mubahala da suka tsira sai sun halaka. Saboda haka wallahi muka sake muka mubahala nan, iyakan mu ta zo. Manzon Allah sallama da rana ta zo lokaci yayi, ya kirawo ainihin Fadima da Aliyu da Hassan da Husaini, ya zo da kanshi da 'yan rakiya, suka zauna ainihin inda aka ce shuru shuru shuru, ba su bullo ba, suka gudu. Sun san cewa inda suka da aka yi mubahalan nan to iyakarsu ta ƙare. Saboda haka nan sai wani abu bai yiwu ba, wancan dan uwa nasu ya ainihin cece su. Inna hadha lahuwal qasas.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Sai Allah ke cewa inna hadha, lalle wannan, lahuwal qasasul haqq. Wallahi dan ya san ainihin lamul qasam ko Allah kamar da hama sai da kamar rantsuwa ya ce wallahi wannan shine labarin gaskiya, abinda ka zo da shi shine labarin gaskiya alqur'ani. Wa ma min ilahin illallah, ai babu wani abin bautawa sai Allah. Isa ba abin bauta ba ne, Uzairu ba abin bauta ba ne. Haka nan in ka juya kuma tojin Qurayshawa, gumakan su Lata da Manata da Uzair duk ba abubuwan bauta ba ne. Babu wani abin bautawa bautar ta fa'ida ga wanda ya yi ta illallah, sai dai Allah. Kun gane ko? Inna Allah lahuwal azizul hakim. Kuma wallahi Allah shine mabuwayi mai hikima, shi ya san abin da yake nufi da ainihin ya hana waɗancan mutane zuwa, ya hana su dama, ma'ana bai ba su dama suka je wajen wannan mubahala ba da an sha kallo. To na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Fa in tawallau, idan kuka juya baya, fa inna Allah alimun, lalle Allah masani ne akan al'amura duka, alimun bil mufsidina, masani ne akan ainihin al'amuran masu banna. Su waɗannan masu banna ne, amma kuma sai suka ankara da yake ba rabon za su ainihin halaka, sai suka ankara. Sai Allah ce qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
To wannan sai kama da kama a ce to ya Muhammadu, ga ya musu su zo sun ji tsoro, to su zo mu haɗa kanmu a bauta ma Allah gaskiya. Qul ya ahlal kitab, ga musu ya ku ainihin ahlal kitab waɗanda aka baiwa littafi, Yahudu Nasara kenan, ta'alau ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma, sawa'in bainana wa bainakum, wannan kalma za ta ainihin daidaita tsakaninmu da ku, babu rainin juna, babu ainihin kallon banza, tunda za mu tsaya ne kan gaskiya guda ɗaya. Allah na abu da illallah, wannan kalma abin za ta ainihin ɗora ma kan shi cewa kama bauta mu kowa sai dai Allah, wala nushrika bihi shay'an, kuma kada mu tara shi da wani wajen bauta, kama ainihin ce ainihin Annabi Isa dan Allah ne, Allah ma Allah ne, Maryam ma Allah ce. Haka nan kuma su kuma ainihin masu bautar gumaka da ainihin yan bori da sauransu, kun gane ko? To a ce wannan ainihin kalma ta za ta sa su duk su bari a tsaya ma Allah shi kadai, kun gane ko? Wala takiz ba'duna ba'dan arbaban, kada kuma sashin mu ya ɗauki wani sashi da ainihin zamowa abubuwan bauta arbaban, kamar a ce shehunni ɗin da ake ainihin suke ba da doka a cikin addini kuma ana aiki da ita. Arbab ainihin jam'i ne na rabbu, kun gane ko?
To kada mu riƙe su abubuwan bauta min dunillahi, kuma bayan Allah. Fa in tawallau, idan kuka juya baya kuka ki, fa qulu shahadu bi anna muslimun. To ku shaida, ku shaida, kuma je ku faɗa ma ainihin yan ku gaya musu lalle mu mun shaida bi anna muslimuna, cewa mu dai muna nan a musulunci, addinin Annabi Ibrahim da suke ainihin ta Annabi Ibrahim, wanda shi ba ruwan shi da su.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟
Allah ke cewa ya ahlal kitabi, ya mazowa littafi, ya da aka ba littafi, Yahudu da Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke jayayya ne akan Annabi Ibrahim? Kuke ta ainihin runto ko waɗannan ku ce mu ne ainihin muka fi kusa da shi, mu ne jikokin shi. Waɗansu Nasara ce su ne jikoki, Yahuda ce su ne jikoki, Laraba ma masu bautar gumaka da mala'iku da ainihin rana da wuta da wata, su ma ce su ma jikokin Annabi Ibrahim ne. Kun gane ko? To amma nan ana magana ainihin ahlul kitab. Ka san shi Annabi Ibrahim sai ake cewa kakan manzanni, kowa kowa na claiming din shi. Mu musulmi muna cewa mu nan mu ne na Annabi Ibrahim, muke mun fi kusa da shi a aqida. Shi musulmi ne, mu ma musulmai ne. Yahuda ce su ma ai su ne na jikin Annabi Ibrahim a dangantaka, saboda shi ne ya yi Ishaq. Su kuma Laraba su ne suka fi ainihin kusa da shi, saboda ainihin shi ne ya yi Ismail. Ismail kuma shi ne kakan Laraba, kakan Ƙurashawa. Saboda haka nan Allah ke cewa lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke ainihin jayayya game da al'amarin Ibrahim? Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi. Alhali kuwa shi Annabi Ibrahim sadda ma aka saukar da at-taura da ainihin Injila, sannan shi bai ma san an yi da aka saukar ma ba. Ma'ana sai bayan baya duniya sannan Allah ya aiko Annabi Musa, aka sauko mishi da taura, aka aiko Annabi Isa, aka sauko mishi da Injila, wanda ita kuke takama kuna cewa kuma ku ne jikokin Annabi Ibrahim. Kun gane ko? Afala taqiluna, shin ba ku da hankali ne? Kuna kokawa akan abin da bai ma san da zaman ku ba. Sadda ma Annabi Ibrahim ke raye, sannan ba a ma san wani abu Judaism ba, wato Yahudanci ko kuma ainihin Christianity, ba a sani ba kwata-kwata. Ba a ma haihi saura ma shekara wajen dubbai da wani abu sannan aka haihe su. Da aka haihe su suka zo da ainihin saƙon Allah. Annabi Isa ya zo da Annabi Ibrahim ya zo, Annabi Musa ya zo da Attaura. Su sannan Annabi Ibrahim ya ma dai da barin duniya, ya zo Allah ya kushi da Attaura. Annabi Isa aka zo ya zo da Injil. Don haka nan kun ga Annabi Ibrahim bai ma san su ba. Kun gane ko? Wala ya'lamu antum la ta'lamun. Shi ba shi ba ne. Saboda haka nan to kuna ta gaddama akan abin da kai ku ba ma san da sunan ku ba. Annabi Ibrahim ba Yahudu ba Yahude ba ne. Kun gane ko? Kuma shi ba Banasare ba ne, a shi musulmi ne hanifan. Kun gane ko? Ina ne?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ke cewa ha antum ha'ula'i, sai ga ku kuɗin nan, wato su wane ne? Su Bani Isra'ila ko? Kuma a lokacin da ake saukar da ayar da mutanen da ke zaune a cikin Madina ake, amma yanzu da kowa ke na duk duniya duk inda suke. Ha antum haula, sai ga ku ɗin nan, hajatun fi ma lakum bihi ilmun, kuna ta jayayya, kuna gaddada mi akan abin da kuna da ilimin sa, kuna da ilimin Attaura, kuma a cikin Attaura akwai ainihin alama ko kuma akwai bayanin cewa za a yi manzo na ƙarshe, kuma an ba ku sifofin shi, kuma sun kun san shi. Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, kuna ta jayayya akan a cikin Attaura da ainihin Injila. Jayayya kuwa ita ce sun ƙi da kai tsaye ga ainihin sufar manzan Allah sun gani an faɗa cikin littafin su, manzan ƙarshe zai zo.
Idan ya zo zai koya muku ha abin da Annabi Isa ke faɗa ma mahaifiyarsa Allah ya ɗauke shi sama, ce zai koya muku abin da ban koya muku da kuma wanda zai koya muku abin da na koya muku, kuma ya koya muku abin da ma ni ba zan iya koya muku ba yanzu. Ki tafi ki ga ma ainihin battattun dabbobi na gidan Bani Isra'ila, the comforter will come. Comforter suke cewa, a comforter yana nan zuwa. Malamai duk na duniya na waɗanda suka yi tafaki akan comforter suna ni a Muhammadu. Idan ya zo zai gaya muku abin da na gaya muku da ma da ban iya gaya muku yanzu, kuma ku abiding by him, ma'ana ku zauna dindindin cikin shari'a har tashin alkiyama. Kun gane ko? Saboda haka nan shine Allah ke cewa kuna gajaya da abin da ke cikin littafin ku, ilmu wallahu kuna jayayya a cikin abin da ba ku da shi ko? Ha antum haula ya hajjatun fi ma lakum bihi ilmun, kuna jayayya akan abin da kuke da ilimi a cikin sa. Tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun, kuma kuna jayayya akan abin da ba ku da ilimi akan sa. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Wato ma'ana kuna jayayya da abin da ba ku da ilimi akan sa, kuna jayayya akan Ibrahim dan ba ku zauna da shi ba. Abin da kuka sani a Taura da Injila, kun ƙyale jayayya akan ta, kun kuma ma'ana kun ka jayayya nan kafa hujja, kun kasa kafa hujja da su, kun kuma kuna kafa hujja ku yan asali ne, yan Annabi Ibrahim ne ko jikoki. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yana sani, ku ba ku sani. Ma kana Ibrahim.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Saboda haka nan ma kana Ibrahim yahudiyan, don haka nan Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, sai da ma aka kirkiri yahudanci shi bai nan, bai ma duniya, bai saura ma jin shekara fiye da 1000 ma a haihuwan suka zo Judaism din. Amma dai da gaske jikokin shi ne, suna takama da ainihin asali, amma sun gibi mai asalin. Kun gane ko? Wala nasarani, kuma shi ba nasare ba ne, ma'ana ba kirista ba ne Annabi Ibrahim. Walakin kana hanifan musliman, sai dai shi ya kasance hanifu ne, ma'ana mai karkace maƙarya zuwa gaskiya, mai barin ainihin mummunan hanya kuma ainihin kyakkyawar hanya. Musulman, kuma shi musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Su ma Laraba da suke cewa ai su jikokin Annabi Isma'il ne, don haka su ma jikokin shi ne. To Annabi Ibrahim ba irin su ba ne, shi ba mushriki ba ne, tunda su duk mushrikai ne a lokacin da ake saukar da wani aya. Na'am.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Inna aulan nasi, lalle mafiya cancantar mutane su waɗanda suka cancanci, suka fi kowa ainihin hujja da dalilin ainihin runguma Annabi Ibrahim, su sanya kansu cikin ainihin zuriya Annabi Ibrahim ne su. To lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi zamanin yana rayan, wa'anda suka bi suka goyi bayan suka taimake su da ke ainihin da'awa, ana bin shi za a kashe. Ha uban shi na cewa la illam tatai lanarjumannak, lanarjumannak ne ko wahjurni maliyan. To a wannan lokacin da yake rayan ana gwagwarma da shi a garin su. To waɗanda ke goyon bayan shi, matar shi Sara tana ɗaya daga cikin su. To su suka fi kowa cancanta da danganta kansu da Annabi Ibrahimu. Kun gane ko? Wa hazan nabiyu, sannan kuma na biyu a wajen ainihin cikakkiyar dama da ainihin shaida cewa shine ya cancanci ya ainihin danganta kanshi da Annabi, shine ainihin hazan nabiyu, shine ainihin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Annabi Ibrahim ce shi ya ce shi musulmi, suna addinin shi musulunci. Can shi ma Annabi Ibrahim ya ce addinin shi musulunci ne. Kun gane ko? Sai wallazina amanu, da kuma suka imani, kun ga hada mu kenan, Allah ka sa da mu cikin su. Mu ma muna cikin grade 3 na wanda suke da ainihin hujja ta danganta kansu da Annabi Ibrahim, dan ya ce shi musulmi ne ko kana musulman ko an ce musulmai ne. Wallahu waliyul mu'minina, ya wato Allah shine majibincin mu'minai. Kun ga an mun shigo ciki, Allah ka tsare mana imanin mu. Na'am.
ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ce wata da'ifatun, waɗansu jama'a, min ahlul kitab, daga ainihin ahlul kitab, sun yi buri, sun yi fatar a law yudillukum, da ma za su iya batar da ku. Suna ta tunani, suna ta shirye-shirye, suna ta ainihin hana bacci, hana ido bacci, ana sake-sake da kulle-kulle yadda za a yi duk wani wanda ya musulunta ya daga ga manzon Allah sama a jawo shi, a yi mai hikima ya bar wancan addini dawo nasu. Kun gane ku? Law yudillunakum, a ce da su ce da ma a ce mu batar da ku. Allah na cewa suna ainihin shirin da ma su batar da ku. Wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'uruna, to ba za su ainihin batar da kuwa ba sai kawunan su. Dama cikin bata suke, kuma kullun ƙara bata suke, tun daga ku ga annabi da ran shi kun ƙin imani. To ku ke batar da kanku alhali ba kwa koji a cikin jikinku. Ya ahlul kitabi lima takfuruna.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Ya Ahlul kitabi, ya ku mazowa littafi, ma'ana waɗanda aka baiwa littafi, lima takfuruna bi ayatin lahi, me yasa kuke ainihin kafirce ma ayoyin Allah ne? Wa antum tashhaduna, kuma alhali ku ne manyan shaidu, kuna shaidawa cewa lallai ayoyin Allah na, ma'ana ayoyin Allah wato ko musulunci ko alqur'ani, alqur'ani yana kuma koyar da musulunci ne. Kuma antum tashhaduna, ku ne manyan shaidu, kun fi kowa sani baya ga manzan cewa ainihin addinin musulunci addinin gaskiya ne, kun fi kowa sani. To me yasa kuke yin haka? Ya Ahlul kitabi lima tasutun.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Ya ahlul kitab, lalle Allah yana son su da rahama, sai kiransu ake tai sun ki amsa. Lima talbisuna alhaqa bil batil, me yasa kuke ainihin cuɗa ƙarya da gaskiya? Wa taktumuna alhaqqa, kuna ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhali kun san gaskiya gaskiya ce, kuna ɓoye sunan manzon Allah a cikin littafin ku, ba ku yadda, kun ki yadda a sani. In ma mai ƙoƙari ya ɗauka na karantawa ya gano, in yi sai ce wannan ko ni mun taɓa yin magana da nake ce ai wannan mu malaman mu sun ce mana sanin ma'anar shi sai Allah. Wallahi ni na yi magana da wani kirista da ni da shi, kuma bahaushe ne ma, kiristan bahaushe, ya ce ai ku kuke abun ku, mu malaman mu sun ce irin waɗannan kalmomin mu riƙa ainihin kau da kai da su kawai, sanin hukuncin sai Allah. Kun gane ko? Yanzu kana iya fasara mana kwamfuta, misali an ce kwamfuta, kai yanzu Malam Bello kana iya karanta mana kwamfuta a fasara shi. To saboda haka nan wato wa taktumuna, kuna ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, jahilan nasu ma ba su su sani, ko alhali kuna sani, kun san gaskiya ce. Wa qala ta'ifatun.
وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار وكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wa qala da'ifatun, sai ta ainihin ƙungiya daga cikin su kuma da ta ainihin kafirai din, min ahlil kitabi, kafirai daga ahlil kitabi, sai suna ce ma ƴan uwansu kuma kafirai, aminu billazi unzila alal ladzina amanu. Kaji dan Allah, suna ce ma ƴan uwansu ku yi imani da abin da waɗanda suka imani da abin da aka saukar ɗin nan, bima unzila, wato ma'ana billazi unzila alal ladzina amanu. Kaga kenan sun yarda ma sun imani kenan, sun yarda musulmai sun imani. Ku imani da abin da waɗanda suka imani suka yarda da shi. Wajahan nahari, farkon yini, wato kamar ɗauka daga safiya zuwa ɗagawar hantsi. Wa kufuru akirahu, kuma ku kafirta ƙarshen sa, ƙarshen yini kenan, wato da yamma. Abin da ake nufi a nan shine suna turo 'yan leƙen asiri su zo su ce sun musulunta. In suka ce sun musulunta, aka saki jiki jiki da su, sai samu lokaci suka dan zare jiki suna kai musu ainihin rahotannin abin da musulunci yake ciki. Eh, har a biya musu kuɗi su karatu, ƙwarai ƙwarai kuwa.
Allah ke cewa, sai Allah ke cewa wai suna cewa la'allam yarji'un, ai wai kilin aka in aka yi musulmi haka za su juyo su da wannan addini. Kun gani ko? Wala tu'minu illa liman taba.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله، قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يهاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah na cewa wala tu'minu illa liman ittaba dinakum, kada ku yi imani sai wanda ya bi addininku. Qul innal huda hudallahi. Sai aka ce ya Rasulullahi, ga ya musu ai shiriya dai ba ta kowa bace, ta Allah ce. An yi uta ahadun mithla ma utitum, ai shiriya ta Allah ce kuma baiwa ta Allah ce, shine zai iya ba wani, shine ko kuma ma wanda ya ba wani abin da aka baku, ma'ana ya ainihin aiko ni bawansa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ba shi ainihin littafi kamar da kuma an baku. Kun gane ko? Aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma su yi jayayya nan ga Ubangijinku da ku, wato akan magana al'amarin Ubangiji. Qul inna fadl biyadillah, lalle ka gaya musu ita falala ta Allah ce, baiwa ta Allah ce, yutihi man yasha'u, yana ba da ita ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah shine mai yalwar sani, duk abin da suke aikata Allah yana sani, kuma shi ke san da manzon shi. Shi ya sanya ba a taɓa ainihin tuntuɓe ba, ana tafiya addinin nan gashi har yanzu a miƙe yake, a tsaye yake, kuma sai ya gagaci insha Allah. Na'am.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Yaktasu bi rahmatihi man yasha'u, Allah na keɓe ainihin wanda ya so da rahamarsa, shine keɓe manzon Allah da ainihin annabta da ainihin manzanci. Wallahu dhul fadlil ali azim, Allah shine ma'abocin falala mai girma.
Ai nan da za a kwana.
Me ke cewa? Eh, nan ne wurin kwana insha Allah, dama nan nake nufi ai kawo. To alhamdulillah jama'a, nan za mu kwana insha Allah, za mu yi dogon dare. In muka kwanta daga wannan tashin sai kuma baɗi. Sai nan za mu kwana. Ga inda za a tashi baɗi, in dai muna dare ga inda za a tashi. To amma kuma sai ya nuna kamar gobe. To alhamdulillah. A daidai nan za mu tsaya insha Allah. Abu na makaranta daidai Allah ka ba mu ladan shi, inda mu kuskure kuma ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin, Allah ka ba mu ikon gyara kuma ka yafe mana kurakuran mu. Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Daga nan wajen muke rihewa da yardar Allah. Allah ya amshi ayyukan mu, ya amshi ibadunmu, ya yarda da mu. Alhamdulillah. To shekaran jiya akwai wasu tambayoyi guda biyu da aka kawo ko kuma uku ne. Alhaji Aminu Gida bai da lafiya, shugaban kwamitin wannan masallaci. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah shi yaye mishi abin da ke damun shi, mu kuma Allah Ubangiji su tsare mu. Allah Ubangiji abin da ke na abin Allah sa zama na kafara. Allah mai sa kai da aikin da ayyukan shi da yake na wannan hidima, wadda ko da baya zuwan yanzu bai lafiya kuma kullum sai a rubuta mishi yayi. Haka Allah, haka manzon Allah ya faɗa. To Allah ya bashi lafiya, da Allah kowa ya sa shi a cikin addu'ar shi. Ubangiji Allah ya bashi lafiya, Allah shi mana gafara. To kafin dan jawabi na rufewa wanda za a ji daga musamman shugaba ko shugabanni, ga sunan guda biyu, ga shugaba na local government, ga shugaba na ainihin branch da shauransu dai ba za a rasa. Bari mu ansa wannan tambayar tukunna. Tun shekaran jiya aka kawo ta, yaya annabi ya yi sallah kuma yaya ya riƙa riƙe hannun shi a ƙirji? Sai mu ga ainihin waɗansu suna yin abu daban da na wasu. Tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, menene hukuncin, wani irin hukunci ake yanke ma wanda ake musallama bai amsawa?
Haka ne muke fahimta yana nihi ko tana nihi mai tambayar. To tambayar farko dai, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ta yi magana ya ki ɗora hannu a ƙirji. Ai wani abu ne mai sauƙi. Adiba ma Bulugul Marami, akwai sifat salatin nabi, akwai littattafai da yawa da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi kabbara harama, ya kasance idan yayi kabbara harama yakan ainihin ɗora hannun shi na hagu akan ƙirjin shi, sai ya ɗora ainihin hannun dama akan na hagu haka. To kuma irin wannan shi ake ce mishi wada'u, fuqaha suna kiran shi wada'u, domin akwai an fahimta ko Allah sami dan mai tambayi tun shekarun jiya wata. Akwai kuma inda manzo Allah sallama idan ya kabara harama yakan saki hannunsa, arsala yadayhi thumma qabada, sannan sai kuma ya haka. Idan ya kabar harama yana sakin hannun shi ne, daga can kuma sai dago sai riƙe, sun maƙabada, sannan sai riƙe. Wancan wada'u sunan shi haka, ɗora hannu kan hannu shine wada'u. Akwai qabdu, shi ne kisha qablu da Hausa ko, shi kuma sai ya riƙe nan, shine qabdu, qabada riƙe sai haka. Yakan sanya ainihin zira'in shi a tsakanin cibiyar shi da maman shi, ya kuma ainihin riƙe zira'in hagu, ya riƙe zira'in hagu da hannun shi na dama haka, shine qabdu. Dukan su ba wanda manzon Allah bai yi ba. An fahimta ko? Saboda haka nan ni dai abin da fahimta kenan. To sai tambaya ta biyu. Eh, okay, tambaya ta biyu na yawa, wanda yana tambaya menene hukuncin wanda aka yi mai sallama bai ansawa. Wato kusan an gane halin shi ma da yake, tunda akila ba su da taɓa, tunda an ce ake mawa bai ansawa. To na ɗaya da abin ya kamata mu fara fahimta, ita sallama sunna ce, sallama sunna ce. Dan ba a yi maka ba, ba a yi laifi ba. In an yi maka an yi aikin lada, amma amsa ta kuma farilla ce. Kun gani ikon Allah ko? Sallama sunna ce, kada ka ɗauka da zahidan ba a yi maka ba, amma an yi maka haka aka fi so. Tana ainihin ƙara danƙon zumunta ta ainihin addinin musulunci. Idan an ce maka assalamu alaikum, to kai dole ka ce wa alaikum salamu. Kai farilla ce amsawa, shi ko mai sunna ne, dan bai ba na abu ba ne. Amma a yin shi ne aka sani halin musulunci. An gamu da aboki da aboki, ɗa da ubawa da ƙani, mata da miji, wani wani da assalamu alaikum, ko ƴan uwa da ɗan uwa, assalamu alaikum, wa alaikum salam, me ma mai hala ana. To dai a taƙaice, wanda ake ma sallama ya ki amsawa ya yi laifi, mai nasiha, a mai nasiha ya daina. An gane ko? Amma dan ban maka sallama ba ka bi na bashin komai, kuma Allah ma ba zai kama ni laifi ba. Amma ni in ne maka kai dole ne ka amsa, an baka amsa ba za a kama ka da laifi. A wani hadisi ma ce wanda ya salama yana da lada 10, wanda ya amsa yana da lada 100 a wani hadisin da dai shauransu, wallahu alam. Sai kuma hukunci, sai kuma wata tambaya. Wata baiwa Allah ce ta rasu, ta bar miji da uwarta da ubanta. Tana da rubutu ne, tana da sa guda ɗaya, sa ta bar sa kenan kayan gado, kuma ba ta da ɗa. Ta yaya rabo zai zama ko ta yaya rabo zai zama? Shi kenan sai a kira malamai. Abin da na fahimta dai bata haihu ba, kuma uwa tana nan, ubanta na nan, kuma ta ban mijinta ko? In haka ne, idan kina nihin ko kuma kina nihin ita matar ta rasu, ta bar uwarta, ta bar ubanta, ta bar mijinta, amma bata bar ɗa ba ko ya. To a nan wajen shi wannan sa, to ai ba shi sa sai da shi za a yi a raba kuɗin, tunda sa in dai ba yanka za a yanka na a fawo shi ba, ko ba haka ba? Za ka sa gida shida ne. In aka sa gida shida, miji yana da kashi uku, nisfi kenan ko rabi. Saura kuma kashi ukun can sai a ba uwa kashi ɗaya. Uwa kashi ɗaya za a bata, kun gane ko? Sudusi ɗaya kenan. Abinda wa ma baƙi lil abi, abin da saura kuma na uba ne. In kuma da za a ce to shi ma a bashi sudusin, to abin da rage kuma sai zo ainihin kwashe da ainihin asibci. To ko a magana asibcin ko ba a bare, shi dai yana da kashi biyu, miji na da kashi uku, Uwa na da kashi ɗaya. Haka ne ƙwarai kuwa. Malam na tun da hukuncin tabbas. Amfanin karatu kenan. Hafa nazari hina je na yi. To alhamdulillah, Allah ka sa mu dace. Allah ka mana gafara. To mun zo ƙarshen wannan karatu na bana. Ubangiji Allah sun albarka cikin abin makaranta. Kurakuran da muka ciki Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Inda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi. Allah ka mana gafara. Kuma ba za mu rihe ba sai mun ainihin tsokaci ga ainihin waɗansu mutane muhimmai waɗanda su ne gishirin tafiyan nan, waɗanda su ne da su da ainihin shirye-shiryensu da tsare-tsarensu ne wannan tafsiri ke yiwu. Su ne 'yan agaji. Muna godiya a gare su, Allah ya musu sakayya, Allah ya musu ainihin kyakkyawan sakamako akan wannan aiki. Dole a yi godiya ga 'yan agaji inda duk aka je, duk wani aiki ma ko. To muna ainihin miƙa godiyanmu ga Allah, muna roƙa musu kuma ainihin godiyar Ubangiji a kansu su ma ila yau. Allah ya yarda, Allah shi yarda da ainihin wannan aiki nasu. Sai kuma kwamitin zartarwa, har ma na local government da na reshen ɗan Malam Yusuf da Malam Umar. To muna ainihin tsokaci ga ainihin abin da suke yi na taimako har wannan tafsiri ya tabbata. Ubangiji Allah ya musu sakayya. An yi shiri mai kyau. Sannan kuma sai kwamitin malamai, kwamitin ainihin ilimi, su kuma su suka rarraba ainihin masu tafsiri a kowane masallaci a cikin garin nan. Sun yi aiki ƙwarai da gaske kuma aiki ya tafi sak, ba a samu tangarɗa ba. To su ma Allah ya musu sakayya. Allah Ubangiji ya sa a dace, ya amshi kyawun ayyukanmu, ya yafe mana ainihin kurakuranmu. Daga nan kuma na ga ai shikenan ko sai arama jazakallahu jazana la bi khair jaza. Allah ya saka mana baki da alhamdulillah. Kuma muna ƙara addu'a dai ga Alhaji Aminu Gidado, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Kuma yan uwa da suka rasu, Ubangiji Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama. Ai tun ina na fara gajiya ne na. Duk shugabanninmu da muka lissafa, sannan tahiya ba ta tahiya ba. Yanzu ma amma wasu ma an kusa manta da su, irin su Alhaji Muhammad Dattijo, irin su Ani Liman Malam Sani, irin su Baba Sarkin Haya, irin su Alhaji Audu Aketa, irin su wannan Audi Mai Katifa, suna da yawa na irin su Loli LD. To kaji ainihin jagora abun tafiya kenan, Alhaji Loli LD, Allah ma Loli LD, Allah ji kanshi. Babban sakatare na farko. Kuma kusan ikon Allah, tun na gaje shi ina jin ai tun daga shi sai ni nake sakatare ko mana. Ai ni ai tun yana raye ma ne ya aje na ɗauka sakatare shi. Ni ina jin ba a ƙara wani sakatare ba ne dai abin ga sai dai canza su mataimaka. To Allah sa mu gama lafiya, ya ta gama cikin wannan kyakkyawan aiki mu, Allah sa mu gama haka. Allah shi mana gafara, shi mana rahama. Dai sauran da duk sauran yan uwa da ba a ambata ba, akwai su da yawa dattawa iyayenmu waɗanda su suka take mana gaba, mu ko muna baya muna taka diga-digan su. Saboda haka nan akwai mu da shugabanni na ƙungiya. Alhaji Haruna Danja shine ma gina wannan masallacin. Ai na ce ba su lissafa, da muna karambanin lissafawa, sai muka ji abun bai yiwu, sai dai mu ce dukkan su Allah ya musu gafara, Allah ya dada ayyukansu, ya yi musu kurakuransu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusan duk jawabin da zan yi ni dai na godiya liman ya yi, don haka nan duk wanda ma ba a kai ga ambato shi ba, muna fata Allah ya saka mushi da alkhairi. Kamar yadda ya faɗa, akwai kwamitin wannan masallaci, shugaban kwamitin Alhaji Aminu Gidado baya jin daɗi, muna fata Allah ya bashi lafiya. Jinyar da yake Allah ya sa ta zame kafara a gare shi. Waɗanda muka rasa ainihin cikin wannan watan da can baya suka riga mu mutuwa ainihin da imani, Allah ya gafarta musu ya lulluɓe su da rahama. Alal haƙiƙa liman da Allah rama sun cancanci a gode musu, ba wanda zai iya biyan su in ba Allah ba. In da za a biya ɗan abin da ake to ƙarkenta ba za a sami mai tafsir ɗin ba. Alal haƙiƙa suna da haƙuri da juriya, tunda ba wani abu muke ba su ba sai dai sakayya daga Allah. Allah ya saka musu, Allah ya albarkaci zuriyarsu, rayuwarmu da ta rage Allah ya albarkace ta.
Akwai kwamitin ainihin agaji, liman ya ambata, maimaitawa ne kawai, muna godiya gare su. Sannan akwai kwamitin masallacin nan, shi ma ya taka rawa. Akwai ainihin kwamitin marayu. Muna kira ga ainihin al'umma baki ɗaya cewa tun daga bayan sallah kwamitin nan ya buɗe ainihin sabon aiki kenan. Ga shugabanin sun ɗan samu gudunmawa gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. Yawwa, akwai suturu, akwai 'yan kuɗaɗe ba masu yawa ba, akwai hada ainihin tabarmi, amma sun rabar da su sun ƙare ya zuwa jiya. Muna fata 'yan uwa musulmi su ba da ainihin haɗin kai daga ainihin bayan sallan nan, kamar yadda ake rubuta bayanin asusun masallaci. In Allah da wannan kwamiti zai ci gaba da rubuta bayanin kwamitin asusun kwamitin marayu domin a samu a ɗan haɗa abin da za a haɗa da yawa. Muna fata da zaran an gama sallan nan, kila ma ainihin lokacin da za a raba na gaba wasu daga cikinmu ba su. To Allah ya sa mu cika da imani. Zan takaita a nan, kila Malam Yusuf Tsauri zai ainihin yi magana. Allah ya saka da alkhairi. Liman da kai da Allah rama, muna godiya. Allah ya biya ku, ya muku sakayya da aljanna. Assalamu alaikum.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kusan duk abin da zan faɗi, shugaba na local government da kuma shi malam sun riga sun gama addu'o'i sun faɗe shi, saboda haka ba abin da zan ƙara illa godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon ganin wannan ranai. Bara kamar yanzu wasu ke nan, wasu waɗanda muke nan da su ba su yanzu. Mu da Allah ya sa mu haka wannan lokacin, mu ƙara gode mashi. Kuma yau mun ga ƙarshen wannan tafsir na wannan shekara. To muna fata Allah ya ara mana rayuwar da za mu ga mai zuwa. In kuma cika mu ta zo kafin lokacin, to Allah sa mu cika da imani. Kuma alhamdulillah, majalisar malamai ta cancanci yabo, domin duk kusan inda ya kamata a kai mutane a yi tafsir, malamai su je su yi, sun yi. Kuma alhamdulillah an gabatar kamar yadda aka saba gabatarwa. Muna godiya, Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. Majalisar agaji, kamar yadda aka faɗi, ta yi bakin ƙoƙarinta, har ma da wata majalisa ta mata wadda su ma sun tsaya tsayin daka suna kula da ainihin yadda mata ke tafiyar da abubuwan su a duk inda ta ake tarurruka. Su ma Allah saka masa da alkhairi. Kuma kiran da zan ƙara yi nan a nan shine, ina kira mu ga magidanta da mu ji tsoron Allah, mu san cewa Allah zai tambaye mu kan kiwon da aka ba mu na iyalanmu, musamman 'ya'ya mata. Tsakani da Allah, a wannan halin da ake ciki akwai gurɓatar tarbiyya ƙwarai da gaske, musamman ta 'ya'ya mata da samari. Kuma baka da abin da ya jaza wannan irin manyan wayoyi da muke barin 'ya'ya na amfani da su. Saboda ina kira ga iyaye da mu ji tsoron Allah, mu sa ido kan tarbiyyar 'ya'yayenmu. Wani zubin wannan babban waya ba alkhairi ba ce gare su, domin wallahi inda za ka mami ɗanka ka shiga waya ce ka ga abin da ke ciki, wallahi gobe za ka yi ka kila ma ba za ka yi bacci ba a ranar. To baka da abin da za mu iya yi illa mu roƙi Allah ko mu sa ido. Saka ina kira ga iyaye don Allah a ƙara kula, tarbiyya na lalacewa. Mu kula shin ƴaƴayenmu da wa da wa suke yawo, kuma ina suke zuwa, ko me suke yi. Wannan zamanin da Allah ya kawo mu, baka da yarin da bai sanya mallaki babban waya. Shin amma mutum nawa ke da sana'a da zai mallaki babban waya? Yanzu abin ban haushi, jiya a wancan masallaci inda muke sallah na Sheikh Jafar Adam, wani ya sallah, daga sadda ya gama sallah ya fita waje ya dawo ba waya ta ɓace. Kuma da masallatan da ke sallan masallacin da la'asar, sallar ta waya ta ɓace. Ƙarshe aka damu da kira wanda ya ɗauki waye ya ɗauka. Aka ce mai wannan waye ta wane ce? Ce a masallaci ya batta. Ce da Allah ka haka mai, ce za a kai mai insha Allah. Kun san abin da ya biyo baya? Bayan sallan magariba an mun yi sallar isha'i mun gama, sai ya aiko yaro da SIM card ɗin, ya ce da Allah ya san wane, ya ce je kai mashi. Ya zo ya sami, ya ce mai amshi nan, ya amsa, ya taba, ya ce ya aka, ya ce wanne gashin ya bani, ya ce a kawo ma.
Shin yanzu saboda Allah irin wannan na faruwa a cikin mutane, shin ina ga 'yan yadawa aka yi waje? To saboda haka ya kamata mu kula da 'ya'ya mu ga me suke yi. Ba yaro ya mallaki abu ba kawai, ka tuhumai ina ya same shi, wa ba shi shi. Saboda haka bincike na da daɗi a irin wannan matsayin wannan. Saboda ina ƙara kira ga iyaye da Allah a ƙara sa ido. To ƙarin bayani a nan, shi ma shugaban lokacin ya ce a ƙara kira ga ainihin masu sana'ar waya, da in yaro ƙarami ya kai masa waya ko kuma wani mutum ya kai masa waya, suka fahimci cewa wannan waya akwai alamar tambaya a kanta, to su yi ƙoƙari su bincika su gane lalle ya waya take. In ana yin wannan to za a samu sauƙin abubuwan. Ko kuma ya zo da uba ne ko wani nashi wanda za a sai waya hannu ne. To Malam Magaji, ba mu da abin da za mu ce maka sai mu ce Allah saka maka da alkhairi, domin duk kusan inda ake karatuka tsakanin da Allah yana zuwa ya yi amfani da lokacin shi da kayan aikin shi ba tare da ainihin wani ya kira shi ba, ya zo ya kwabara ya kuma ya tura. Saboda muna fata Ubangiji Allah shi maka sakayya, Allah saka da gidan aljanna. Ubangiji Allah ba mu ire-iren ka da yawa, Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da alkhairan shi, Allah ya sa mu gama azumi lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan watan na Ramadan, Ubangiji Allah ya sada mu da su. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An yi tafsiri tun daga farkon farawa har zuwa yanzu, alhamdulillahi. Kuma duk abin da ake nannagawa shine shi Alkur'ani yana gaya mana ne me watan yana yin magana, magana kuma da yake yi, ku yi abu kaza akwai alheri a cikin yin, ku yi rigirgegeniya wajen aikata sa don zai sa ku shiga aljanna, kuma ku nisanci aikata sharri domin zai kai ku gidan wuta. Allah tsare mu. Saboda haka ashe kaga abinda Alkur'ani yake gaya mana kenan. Dama Allah subhanahu wataala ya ce an ban mana abubuwa guda biyu, mutukar muka yi riko da su za mu shiga aljanna. Ɗaya yana magana, ɗaya kuma yana shiru. Mai maganan nan shine Alkur'ani. Duk abin da ka ji daga Alkur'ani na ka yi, to yi ƙoƙari ka yi, za ka samu lada ko a nan duniya ko a lahira ko duka ma biyan. Haka ake fata. In dai da imani ka yi aiki mai kyau, to za ka samu ladansa a nan duniya, kuma za ka samu alherin yin wannan aiki a ranar lahira. To kuma a taru a ɗayan kuma mai shuru shine mutuwa. In mutuwa bata zamanto wa'azi ba, to ba abin da zai zamanto ya zama wa'azi ga wannan bawa. To kai ma za ka mutu, wancan ma zai mutu, wancan kowa zai mutu. To menene mafita? Shine ku yi abin da Allah ke so, ku kuma nisantar da kanku daga abin da Allah baya so. Ku ji tsoron Allah, a ji tsoron Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa raham ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa afu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansirna ala alqawmil kafirin. Rabbana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.